Ana ji ko ya ƙara daga murya ko ya matso nan. Yana so ya ƙara ba mu fa'ida akan hadisi da muka karanta na Abi Qatada, kasancewansa wannan yana da fanninsa ne da ya karanta guda biyu ƙari akan abin da muka faɗa. Na malam, bismillah.
Iska da muke fitarwa baya amfana kowane irin halitta sai tsirrai.
Ana ji sa, matso nan. Afuwan. Bismillah.
Iskan baya amfanin kowane irin halitta sai tsirrai kamar shuka hakan nan. Sannan kuma su shuka idan suka irin shaƙi wannan carbon dioxide ɗin, su suke fitar mana da ingantacciyar iskan da muke shaƙa na oxygen. So a duk lokacin da aka ce ana fitar da wannan iskan ɗin na carbon dioxide ɗin, wannan ita take haifar da ɗumaman yanayi, wanda za ka ji yawanci a tashoshin yaɗa labarai manya-manya da suka shahara, za ka ji ana maganar ɗumamar yanayi, climatic change kenan. So wannan zai iya haifar da cututtuka. Bayan wannan ma, bayan magana akan ɗumaman yanayi, shi wannan iska da muke fitarwa ya a cikin wata ƙididdiga da aka fitarwa, hukumar lafiya ta duniya WHO ta ce a cikin uwar hanjin ɗan adam akwai ƙwayoyin halittu na cuta guda miliyan 300 wanda ba za a iya ganin su da ido ba. Lokacin da kake numfashi nan, lokacin kana fitar da su ne. Su ba wai za su illata ka ba ne, amma mazaunansu shine idan suka fita suka sake komawa suna haifar da matsalan da takan iya zama babban cuta. Sannan kuma wannan iska na carbon dioxide ɗin, a duk lokacin da aka ce ka fitar da ita ka sake mai da ita, to lokacin za ka rasa wani ƙarfi, wani ya zan ce ne ma, body soldiers naka, kamar a ce garkuwan jiki. Yes, garkuwan jikinka zai rasa wani ƙarfi na wani kashi wanda zai iya jawo maka matsala a wannan. To wannan shine a taƙaice.
To Allah saka da alkhairi likita. Mun ji fa'idan da ya ƙara kawo mana, wanda binciken zamani ya ƙara nunawa akan wanda muka ji. Mun fahimci wannan akan illar numfashi a cikin mai abun sha. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Na'am, Allah ya saka da alkhairi. Yau ya ce tambayansa a kabin da shafi sallah ne ba cikin darasi ba. Idan mutum ya zo yana tahiya, a sanda yake tahiya, can gabansa inda yake sa goshi ya kamata yake kallo ne ko yatsansa? Hadisi ya zo na Abi Dawud, yatsanka ya kamata kake kallo a ruwan Imamu Abu Dawud a sanda kake tahiya. Mun fahimta, sanda kake tahiya na idonka zai ke kallon yatsanka ɗin ne. Zuciyanka na kudurce in ta yi shiru cewa Allah ɗaya kake nufi, Allah wahid kenan. In kuma kana kaɗa ta yana nufin kamar yadda mai Izziya ya faɗa, annaha miqradatul lishaitan, kamar guduma ce ka riƙe kana kaɗawa kana laluman ina shaiɗan yake ka buga mishi, kaga bai zo kusa da kai ba kenan. Mun fahimta? To kuma babu laifi idan kana kallon daidai inda kake sujjada din har a wurin, don wancan hadisi da ya ce idan ka tsaya kana sallah ɗin nan za basaraka mawdi a sujudika, ya zama am ne tun farkon sallah har ka idar da sallah. Zaka ga duk kaban da kake in kana tsaye an fi so idonka ke kallon setin me inda kake sa goshinka. In kai sujjada nan ma kallonka ya zama setin inda kake sa me goshinka a ruku'u. Mun fahimta? Kaga in kai sujjada dama kuma idon ya je ƙasa. To haka in ka zauna ma, sanda kake zaune kafin ka tafi ta abun nan sujjada ta biyu, idon ka ya zama me yana kallon setin inda kake sa goshinka. To in ka sa idonka a wurin babu laifi saboda gamewar wannan ma'anan wannan hadisi din. In kuma ka sa kake kallon yatsunka, to nan ma ruwaya ya zo akan haka insha Allah. Allah ya dacar da mu. Wallahu alam. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Kwarai kuwa za ta bi ka mana. Eh, ai mu'amala ce, kuma ba a hana kyautatawa ba. Ba a hana kyautatawa ba. La yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsidu ilaihim. Irin wannan kyautatawa da mu'amala abu ne mai kyau. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana kyauta har da waɗanda ba musulmai ba. Kyauta yana ana irin wannan. Kuma na farko kaga na farko jan hankali ne, ta'aliful qulub ne. Na biyu kuma ƙara nuna kyakkyawan mu'amala ne na musulunci. Mafhum? Kuma duk abin da ka bayar aka ce shari'a ta ce ta yadda maka ka bayar na kyautatawa, idan ka faranta wa ɗan uwanka rai, in abinci ne ko menene ya ji daɗi ya ma ado, Allah ya ma albarkan, za ka samu wannan albarka ɗin. Eh, mun fahimta?
Shi ne dai in ya baka kace Allah mai albarka, shi ma zai samu albarkan, amma iya duniya, a lahira kan bai da rabo. Mun fahimta? Ko arne ne in ya kyautata, Allah zai saka mai a iya duniya in ya kyautata. Mafhum? Waje Allah abun nan, mai ainihin take cewa? Ayan ta ki zuwa to. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Wannan ana nufin da aka ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura, wannan aiki ne na lahira wanda ya kamata a ce mai yinsa ya samu sakamako a lahira. To sai zamana su kuma ba su da abun nan, sharaɗin da ya kamata mutum ya cika kan a karɓi aikinsa ko ya samu sakamako a lahira, ba su da shi. Kamar da Allah ce wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi. Ba abun da ya hana a karɓi zakkansu ko kyaututtukansu ko sadakokinsu ko taimakonsu da suke badawa sai don sun kafircewa Allah da manzonsa, ma'ana rashin imaninsu. Shi yasa duk aikairi da suka yi ba su da sakamako mai a lahira. To irin wannan shine za a tattara ma amilu min amalin wa qadimna ila ma amilu min amalin. Duk abin da suka aikata na aikin kirki, aiki mai nagarta a nan duniya kawai, wanda suka samu sakamakonsa shikenan. Wanda ba samu sakamakonsa ba a lahira kan fajallahu haba'an mansura, ba su da sakamakonsa. Amma in a nan in ya ce maka Allah ya saka, Allah zai saka maka. Wallahu alam. Na'am. Wa alaikum assalam. To a ɓangaren abincin in naka ne, bai kamata a ce kullum yana ci ɗin ba, mun fahimta? Sai dai a babin taimako, kuma kar ka mai da shi abokin maciyarka, ma'ana kullum ya zama shine abokin cin abincinka. Amma don irin wani yadda ka faɗa kana ci kun samu mu'amala sai ya zo ya sa hannu ya ɗauka, wannan babu laifi a kai, mun fahimta? Babu laifi a kai, amma ka mai da shi abokin cinka, abokin cimanka da safe da rana don kuna maƙwabtaka a wurin kasuwa ko kuna maƙwabtaka a gida, wannan bai halatta ba, bai dace ba. Don za ka iya zai zama na kenan shi ma duk abin da ya karmaɗo ya karmaɗo ya kawo za ka ci. Mun fahimta? Duk da abincinsa halal ne a gunka, to kuma karkame da abincin kaɗin abinci a gunka. Mun fahimta? Musamman a irin yanayin zamantakewa da ake ciki yanzu. Mafhum? Yawwa, wannan ya kamata a kiyaye. Amma ya zamana wai irin wannan lokaci da kace haka kawai don kuna zaune wata ya sa hannunsa ya ɗauka, wannan bare zama laifi ba insha Allah ta'ala. Abincin ka dama ba a son kowa ya ci, la ya'kul maka illa mu'minan ko? Ya zama na mumini shine abokin cinka, shine mai cin abincinka, sai Allahumma inda ya zama dole, inda ya zama dole ko mu'amala ce ta haɗa ka da shi ko kamar yadda ka faɗa ɗin, wannan babu laifi akai insha Allah. Wallahu alam. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Tambaya na shi ne, wani laifuka ne suke hana mutum kwanciyar kabari, kuma wani ayyuka ne zai sa mutum ya ji daɗin kwanciyar kabari?
Babban magana. Laifuka da suke sa suke hana daɗin kwanciyar kabari suna da yawa, amma manya-manya daga cikinsu, na farko tafiya ba imani. Mutum ya je da lahira ba tare da imani ba, mutum ya je lahira ba tare da mai takawa ba. Ka fahimta? Mutum ya je lahira ba tare da guzurin ayyukan alkhairi ba. Wannan na sa mutum ya yi nadama, ya samu matsi a cikin mai kabari. Menene yake kawo haka? Duk abin da zai sa ka gagara amsa tambayoyin kabari, to mutum ya shiga uku. Shi kuma amsa tambayan kabari akan same shi ne da takawa da imaninka da ayyukanka na gari da ka doge kana yi a nan duniya. Ka fahimta? A can dukiya, ƙyaƙya, waye duk ba za su yi amfani ba. Da aka ce yau la yanfa'u malun wala banun illa man atala bi qalbin salim, to tun a kabari ne. Tun a kabari in baka je da kalbin salim ba, to akwai damuwa, damuwa ta riga ta faru tun a wurin. Tunda akwai hadisin da ke cewa man mata faqad qamat qiyamatu, da zaran ka mutu kai kiyaman ka ta tsaya, saboda duk wani abun ka na duniya ya mi ya tsaya. Kuma zaka fara fuskantan abubuwa ne tun ranar da ka mutu, tun shigan kabarin. Na farko tun a ranar za a yi mutum tambaya, kaga mutum ya fara fuskantar wani abu kenan. To kuma tun a lokacin ayyukanka nagartattu za su fara aiki kai tun a wurin zarar rai, belle kuma an zo kabari. Akwai tambayoyin da za a yi wa mutum. To tun a wannan tambayoyi in mutum bai je da imani ba, Bai je da ayyuka na da takawa ba, su ne ayyuka na gari da kiyaye na saɓo, to akwai damuwa. Shi da kwanciyar kabari lafiya kaga babu. A dunkule kenan. Ka fahimta? Abubuwan da kuma ke sa mutum tun a kabari ya zama na hankalinsa ya kwanta shine ya je da imani da Allah, ya je da tauhidi, ya je da ayyuka nagartattu. Mun fahimta? Ya zama na ka kiyaye abun da Allah ya ɗora maka, ka nisanci abun da Allah ya hana ka, to za ka kwanta kabari lamin lafiya. Don da zaran masu tambayan sun zo sun tambaye ka waye Ubangijinka, ka ba su amsa. Sun tambaye ka me za ka ce dangane da mutumin da aka tura cikin ku, ka ce Muhammad, a ce eh, ka ce ka shaida shi manzon Allah ne, bawan Allah ne, ka yi imani shi, ka yi kaza. Mun fahimta? Mai alƙiblanka, mai addininka, ka amsa. To dai daga lokacin kai ka hankalinka ya kwanta. Mun fahimta? Tun daga lokacin za su ainihin su taya ka murna, a kuma yalwata ma kabarin, a ɗauko ma shimfiɗu na aljanna a yi maka. Mun fahimta? Da gado da borgo da filillika na aljanna a yi maka, a yalwata ma kabarin, a buɗe maka wata taga, kana kallon kamar talabishin, kana kallon duk abubuwa na aljanna, a ce ma ita baccinka. Ba shi kenan ba, ka hankalinka ya kwanta, ko ba ka ba ne ba? To in mutum bai je da imani ba akwai damuwa. Duk iya larabcinka kar shi yasa wani lokaci a zana cewa iza matal abdu waye ka riƙe amsoshi da tambayoyi. In ka je can baka iya su, in baka je da ayyuka na gari su za su saka amsa tambayar. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. In kana son ka samu zaman lafiya, to ka nemi tasbiti a gun Allah ta hanyar imani da shi, imani da manzon sa, yau manzon sa da'a, kiyaye duk abin da Allah ya hana. In kai wannan, insha Allah ta'ala akwai nasara bi izin lahi rayuwar duniya da lahira. Na'am, na ga Allah daga ni.
Malam, tambaya na shi ne, ko wasu makwabta na suna musu, ɗaya musulmi ne, ɗaya kuma kirista ne.
Suke me?
Suke musu.
To. Eh, na shi ɗayan da ya ce Allah ya shirye ta shi ya fi. Ka fahimta? Yanzu misali akwai hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu abubuwa akwai sinfan min ahlin nar lam arahuma. Manzala ce akwai wasu dangi, akwai wasu sifan mutane biyu yan wuta ne, amma ni yanzu ban gansu ba. Daga cikinsu ɗin manzala bayan ya faɗi waɗancan rijal masu riƙe bulalu da sauransu, sai ya ce akwai kuma mata da za su zo nan duniya ƙarshen zamani. Za a yi wata masa, za ka gansu kasiyatin ariyatin ma'ilatin mumilatin, za ka gansu da tufa amma a tsirara suke. Mun fahimta? Da tufa a jikinsu amma me? A tsirara suke. Sannan kuma za ka gansu masu karkatattu, masu karkata, suna tafiya suna rongwada, ma'ana karkatattu masu karkatarwa. Sai manzo Allah ce ƙarshe ce fal'inuhunna fa innahunna mal'unatun. In ku ga irin su, ku yi Allah waje da su, ku tsine musu, tsinannu ne. Sai malamai suka ce duk wacce ka gani da irin wannan sai ka ce Allah tsine miki, Allah tsine miki. Za ka kama yin haka? Eh, ba haka ake nufi ba. Da ka gansu ka ji haushi, ka ji ranka ya ɓaci, kai Allah wade a ranka, kai Allah wade da wannan shigar nasu, shine ma'anan wannan. Mun fahimta? Ka ji baka ji daɗi ba, amma ba ce ke Allah ya tsine miki ka kama ta ka ce a watakila ta yi ka ce a ranka Allah ya shirye ki in ta kama, ko in ta ma fitsara ke Allah ya shirye ki, watakila musulma ce, watakila kuma ba musulman ba ne, ta yi ɗabi'a mai kyau, Allah ya sa ki gane musulunci ki shiga musulunci. Ma'ana ka zo kana tsere wa mutum in fas haka kai tsaye haka, shari'a ba ta yadda da wannan ba. Ka fahimci magana? Sawa'un namiji ne ko mace, ka zo kana tsine masa shi kai tsaye, sai dai ka tsine wa aiki, wannan ya halatta. Shi yasa ta harar kunuti ba za ka ce Allah ya tsine wani da wani da wani ba. Mun fahimta? Sai dai ka tsine wa duk mai irin aiki iri kaza, tsinene ne, Allah ya tsine masa, ko Allah ya shirye shi, ko Allah ya tsine masa ba mai shirya ba ne. Duk mai aiki iri kaza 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 kaza, irin wannan addu'a ake yi. Balle a zahiri kai tsaye ka ce wa mutum wai me ka tsine masa, a'a, ba a haka, ba a haka. Ka fahimta? Wallahu alamu. Na'am. Ok, ka fara yin sura kafin Fatiha? Eh, ba kai Fatiha ba. A taƙaice dai ba kai Fatiha ba sai ka tuna kafin ka yi ruku'u. Eh, ba kai Fatiha ba sai kai Fatihan. Eh. O da kai Fatiha sai ka ƙara yin sura kuma.
Ba wani abu akai insha Allah ta'ala, ziyada ce kai wanda na'am za ka yi ba'adi kai akai, afwan, za ka yi ba'adi akai, ka fahimta? Za ka yi ba'adi, ma'ana ba'adi shine ka meme ka yi ƙari, ka yi ƙarin sunnoni har guda biyu, ka ƙara sura sunna ce, karanta tsayuwa karanta ta ɗin sunna ce, ka ƙara wasu ayyuka, ma'ana ka yi ƙari, za ka yi ba'adi a wurin, amma sallan ka ta yi, ba wani damuwa insha Allah. Wallahu alam. Wa alaikum assalam.
Kamar tambayar ka cewa ya manta karatun Fatiha har ya ruku.
Ya karanta sura kafin Fatiha shine kawai a dunkule ya ko? Sai ƙara maimaita Fatiha. Kuma ƙarinka da kai akwai ƙarin bayani, idan bai fi aya ɗaya biyu ka tuna ba don ka maimaita, wannan ba ma wani abu a kanka. Sai in ka karanta har an kai gaban ka kusan tafiya, ka karanta abun da yake gwargwadon ya kai za ka yi ruku'u, sai ka tuna, sannan daga baya da ka tashi ka karanta Fatiha sai ka maimaita, ka fahimta? To a nan ne za ka yi maganan ba'adi ɗin, aikin ka yi ƙarin aiki. Amma in dole ka fara karanta aya ɗaya biyu sai ka tuna sai ka abun nan, ba wani abu kai insha Allah. Wallahu a'lam. Wa alaikum assalam. Ciyarwa na azumi? Wannan kan kamar wanda ya sakin biyan Ramadan kake nufi ko kuma a'a wanda baya iya azumi? Haka yayi. A dafa a kira mutum ɗaya biyu ko mutum ɗaya a bashi abinci da abun sha, dan saya mai da lemu. Ba azumi ana shan lemu ba? Eh, yadda zai ci ya ƙoshi ya ji shi ma yayi nak, shikenan. Ka ciyar da shi daidai kenan ko? Na'am, yayi insha Allah. Ba dole sai ka bashi, ka sauƙaƙa mishi ma kenan. Ba dole sai ka bashi wanda zai je ya dafa ba. Idan kuma ka san wanda zai je ya dafan zai fi fa'idantar da shi, watakila har da iyalinsa, mai iyali ne, to kaga ka bashi wanda zai je ya dafa da ɗan kuɗin cefe ne a babin ta isi hisani, watakila wannan zai fi zama kamili. Shi yasa malamin zai yake cewa idan ka ƙara nisful sa, rabin mudu akan sa'i ɗin na ciyarwan, hakan shi ya fi a gunsu a fahimtarsa. Ya ce amma fa in ka tsaya iya mudu ɗayan ya yi, ka fahimta? Ya yi. To shine sai ka ce to yanzu in ka ba da mudun ka haɗa da na cefe ne ya fi me? Ya fi zama abun nan. Amma in ka ba da iya mudun ma ya yi insha Allah. To saura mana minti 2 ko? Na'am.
Shan abu ya kasance kana majalisin da maybe wanda yake hannunka da dama ba musulmi ba ne, kuma wanda yake nan na hagunka ta yi wa musulmi ne, wa za ka fara miƙa ma?
Kuma dukan ku tare kuke sha?
An kawo ma ne.
Na'am?
An kawo maka ne.
Kai.
Kana sha, ya kasance inda kake ko majalisi ko wurin aiki, ya kasance wanda yake hannun damanka ba musulmi.
Ok, misali abubuwan shan suna da yawa, za ka rarraba ne ko kuma abun shan ƙwarya ɗaya ne?
Guda ɗaya ne.
Na fahimce shi. Na daman shine dai, in dai har za ka ba shi to shine. Ko ba haka ba ne? Haka hadisan suka nuna. In dai yana nan a cikin da'ira kuma za a bashi, to shi ɗin ne. Ka fahimta? Mu fahimci wani abu, wannan ya tuna mini. Misali idan abu aka kawo fa za a raba. Idan abu aka kawo za a raba, ka taho da misali ɗan butan shayinka da kofuna za ka babba wa mutane. Ko ka taho da ruwa kamar wannan yanzu yadda aka kawo shi a package haka, kana son ka rarraba, sai ka shigo cikin mutane, da wa ya kamata ka fara? Da ka shigo na damanka? A'a, malamai suka ce fal akbar kabbir kabbir. A irin wannan wurin kabbir kabbir za ka duba waye babba a ciki ka fara kaiwa setinsa tukunna. Mun fahimta? Yanzu ne ka shigo kai kana tsaye ba a zaune ba, to hukuncin ka daban a wurin mikawa da wanda yake zaune kamar yadda sauran suke zaune. Su suna zazzaune, kai mai raban ka shigo kana tsaye, to da wa za ka fara? Wanda za ka fara da shi shine wanda yake babba a wurin, babba a shekaru, babba a daraja, babba wanda suke kimanta a wurin, ka fara mika masa tukunna. To daga kansa kuma sai ka mimmiƙawa saura. Mun fahimci wannan? Wannan kenan, haka ake yi. Allah ta'ala ya datar da mu. Sai kai ne na ƙarshe ko? Na'am. To.
Darajar da ake samu
No.
Ya matsayin misali ake sa yara ba su balaga ba wajen hadda, wannan garaɓasan da ake samun lada kai uba za ka amfana da shi ko kuma ya? Sai na biyu kuma, kamar misali a wajen aiki, ka ɗauko mutum aiki, sai ka ba shi aiki, ba ku yi da sharaɗi da kai cewa abu kaza ban son sa ba.
No.
Sai bayan ya tafi wajen aiki buƙatuwa ta sa shi, kamar ka ɗauki mota ka bani ina zuwa Lagos in je in ɗauko ma kayayyaki. Sai buƙatuwa ta sa ni na je gurin wannan kaya, ba zan iya ɗauka ba wuri mai nauyi ko full mota ba. Zan iya kaiwa Lagos ko kafin Lagos dan samu wani abu da zan ƙara a kan abu. Sai labari ya zo ma wannan abun yana faruwa, sai ka ji ba daɗi a ranka. Sai ka ce to kai hukuncin da za ka yi wannan abun da ya faru shi ne, duk tafiya da zan tafi Lagos za ka cire min mai da ya kai lita 100 ko kuma ka karɓi kuɗin da ya kai 100,000 a hannuna. Har ya kai 200,000. Wannan hukunci da za ka yi.
Ok, a madadin kayan da ka ɗaɗɗauka.
Eh, akan kayan da na ɗaɗɗauka. Kuma wannan abun ya faru a kan ni, wani ya ga ina yi, shi yana yi a cikin motocin. Wani kuma ya ga ina yi, shi bai yi. Sai kawai tun da ba wanda ya zo ya gaya ma wannan abun yana faruwa har yanzu ya faru. Don haka ka sa doka kowa sai an ci tararsa da wannan kuɗin da ya kai dubu.
O, duk direbobin.
To wannan matsayin wanda bai yi wannan abun ba ka samar wannan taron, shin akwai haƙƙinsa a kanka in ka cire mar wannan kuɗin ba tare da haƙƙi ba?
To, tambayoyinsa guda biyu ko? Tambaya ta farko ya ce yara ne ƙanana ƴaƴanka da ka haifa. Mun sani idan Ƙur'ani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi Ƙur'ani karanta shi ibada ne ko? Duk harafi kuma a Ƙur'ani lada 10. Manzo Allah ce bana nufin harafi alif lam mim ba, a'a, ina nufin alif ɗin ɗaya, lam ɗin yana zaman kansa, mim ɗin yana zaman mai kansa, lada 10, 30 kenan. In ka karanta alif lam mim ka samu lada nawa? 30. Sai ce to yanzu in ka sa yaranka suna karatun Ƙur'ani tunda su ba su da fayil, ba su balaga ba, ladan naka ne ƙwarai kuwa. Kana da wannan lada ɗin, ladan a littafan ku iyaye da kuka tsaya a kai za a yi ta rubuta har sai ran da aka buɗe musu nasu suka balaga kenan. Haka nasi abin nan shari'a ya tabbatar. Mun fahimta? Wa laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Manzala ce fa inna waladaka min sa'yik, ɗanka yana daga cikin aikinka, tarbiyyanka ne ta sa yake karanta Qur'anin. Yana karanta Qur'ani a lokacin da bai da fayil inda ake rubuta mai lada, to a littafinka ake rubuta, littafan ku iyaye. Yana sallah a lokacin da ba a buɗe mai fayil ba, ku ne da ladan. Ya je aikin hajji a lokacin da bai balaga ba, hajji bai balaga, bai wajaba a kansa ba, in yi aikin mai kyau, manzala ce falaki ajar. Ya ga wata mata ladan hajjinsa ya yi, ta ce ya Rasulullah, wannan yaron in yayi hajji yayi? Manzala ce eh yayi, amma ladan naki ne ke uwa. Don yanzu shi bai da littafi da ake rubuta mishi, sai ran da ya balaga hajjinsa shi bai sauka wa kansa ba. In Allah ya sa ya balaga kuma Allah ya bashi dama, sai ya zo ya nashi hajjin. Mun fahimta wannan kenan. Sannan irin wannan hukunci da mai gida ya ɗauka, ya kamata kan ya ɗauka a ce ya yi gargaɗi tukuna sosai, kuma ya kamata ya bincika suwa da suwa suke irin wannan laifi. Sai idan ya zamana kowa na wannan laifin, sai ya game wannan hukunci akan kowa, to wannan bai yi laifi ba. Don mutum idan ya baka abunsa, wal muslimuna ala shurutihim, kamar yadda ka faɗa, in mutum ya ɗauki motar sai ya baka ya ce wani bana son kai abu kaza, to fa in kai duk abun da ya biyo baya, malamai suka ce wannan kai za ka yi tahammulin wiziri wannan laifi ɗin. Tunda ya riga ya sa muku ka'ida, ni ga motoci na ban son ku yi kaza, kuma sai kuna yi. Mun fahimta, sai ya je kuna yi, ana yi. To tunda ana yi, wane wane ya faɗa, wane ya faɗa, ta yi watakila ya yi wannan don ya ɗau mataki ne na gaba ɗaya. To amma abin da ya kamata dama shine, tunda ku ya ce muku baya so, to me ya kamata ku yi? Kai ku daina, ku kiyaye ko? Ko kuma ku bi ta hanyar laluma. Mai gida, ka ce ba ka so mu ɗau kaya, amma duk sanda za mu koma empty fa akwai kayan da ake ɗan samu wanda barai wahalar ba, kuma za a iya ɗan samun wani abu. Ina laifin muke ɗauka? Duk abun da muka ɗauka kai ma ka sani, mu ɗan samu wani abu, kai ma mota kuma a ɗan rage kuɗin mai. In ya aminta, kaga shikenan, ba wani mushkila kenan, kuma za ku ci halal ɗinku. Mun fahimci wannan magana ɗin ko? Amma idan ya zamana dama ba a yi wannan ba duka, kuma ya hana, ya ƙara gargaɗi, ya hana, sai aka ƙi, to zai iya sa dokansa. Mai iya bi sai ya bi, ya ci wannan taron, kuma ya ci halal ɗinsa shi, saboda ya ce kar a yi kuma sai aka yi. Ka fahimta?
Ya ce kar a yi kuma sai aka yi, kuma kayansa ne. Mu fahimci wannan magana dai. Ai mun karanta cewa idan mutum ya baka mota sai ya ce wane iya Yola to Kano kawai nake son ka ke zuwa, kar kai kudu nan, arewa arewa kawai nake son ka yi aikinka. Misali, ba ni son ka yi kudu, sai ka je ta kudu sai aka tare, aka buge, aka ƙona motar, kai za ka biya, za ka biya shi motarsa, shi ba ruwansa bisa ka'ida, don ya sa ma ka'ida. Ko ya ce ma wane kasuwanni da kaza da kaza da kaza, amma kar ka shiga kasuwan Karlahi, ana fashi a can, ko akwai ɗan kidnapping. Sai aka je aka yi waye waye, aka ƙwace mota, ko akwai masu kwacen mota ko waye, sai ka je aka kwatan mai mota, kai za ka biya shi motarsa. Shine shari'a abun da ta faɗa kenan. In dai mutum lokacin da ya baka abunsa ya sama sharaɗi, in ka karya sharaɗin sai wani abu ya zo ya faru, to fa ka sama damani, kai ne damin, kai ne za ka ɗau nauyin wannan hasarar da aka yi. Mun fahimci wannan? To yana da kyau muke kiyaye sharuɗa da muka shimfiɗa a tsakankaninmu.
Tambayan da yake shi ne, shi wanda bai yi laifin ba aka cire masa kuɗi. Me hukuncin sa?
Ya ce shi wanda yanzu misali ba, ai dama shi fitina ba a son a jawo ta ai. Ko ba kuma ci magana yadda take ba, tunda direbobinsa ne ya tara ku, ai shi dokansa akan ku dukan ku ya ba ku. Akan ku ne dukan ku. Sai yake jin direbobi suna yi. In har duka ya gargaɗe ku kuma bai daina jin report ana yi ba, sai ya ɗaura muku duka. To yanzu duka ta shafe ku, wa ya jawo muku shi wancan? Ku ya kamata ku haɗu dama, tunda kun san wane yana yi irin wannan, shine daɗinta. Wane yana, dukan ku da sai ku haɗu ku zo ku ce oga mu wane fa yake a motocinka, kar laifinsa ya shafe mu. Shine ka'idar ɗin ko? In sun taɓa gaya masa haka ya ɗora musu laifi, to wannan bai kyauta ba. Amma in dukansu sun yi shiru, sun san wancan yana yi, ko da su ba sa yi kuma suka yi shiru, to su ma zai shafe su kuma bai da laifi. Ka fahimci wannan magana ɗin? Ko da su ba sa yi, amma in dama kenta kaga tunda an san mai gida ya ce baya so, sai kuka ga wani yana yi, kun san wani nan tunda yana yi zai iya jawo muku matsala, zai iya jawo muku ko a caccanza ku ko a kawo muku irin wannan tarar. Kun yi ta aiki da motocinsa ba kwa ba shi kuɗi, kun yi ta aiki kuna ɗaukan kaya, tunda wani yana yi, wani yana yi, duk an yi shiru, an haɗa baki akan dukiyarsa kenan. Haka yana iya faruwa ai. Shi zai iya hukunci akan gama gari duka. Dama kenta tunda ku direbobi ne ku ke tafiya, abin da ya kamata kun ga wani na yin abin da zai iya ja muku matsala, ku sai ku ce wani ka bari, in baka bari fa mun wara mu da laifin kai shafe mu ba. Ka san mun san kana yi, ka san kuma an hana. Ka fahimta? In sun kawo sun bayyana, to bai kamata shi bai da haƙƙin da zai ɗora musu laifin wani. Amma in ba su kawo ba fa, ya nuna bakin su haɗe, ya nuna sun sani kenan. Ka fahimci wannan magana ɗin? Wallahu alam. Shi ne matsalan aiki. Allah ya gafarta mana, Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Yadda muke taruwa a nan, Allah ya tara mu a Jannatul Firdaus. Allah ta'ala ya sanya albarka a kasuwancin 'yan kasuwanmu, Allah ya sanya albarka a sana'o'in masu masana'antanmu, Allah ya sanya albarka a cikin ayyukan ma'aikatan cikinmu. Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya, ya biya mana bukatunmu na alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.